Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ina Mafita. Shirin da yake zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta 24 Online, garkuwar al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, kan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha, kusa da gidan Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, wanda kuma a daidai wannan lokaci ni zan jagoranci wannan shiri, inda wannan tasha ta samu baƙuncin Dakta Alhaji wato Malam Bakar Inusa, wanda shine tsohon academic kuma shine tsohon rijistara na makarantar koyon harshen wato Larabci ko da koyon wato ainihin ilimin shari'a ta jihar Kano da aka sani, wadda ake sayar a makarantar Malam Aminu Kano, wadda kwalejin Malam Aminu Kano, wato wadda ake ce ta da Legal. Kowa ya san wannan makaranta ta Legal ba baƙuwa ba ce, ba kuma ainihin sabon suna ba ne. Makaranta ce ta ɗauki tsawon lokaci tana yaye ɗalibai, tana horar da ɗalibai, tana ainihin wato ilmantar da ɗalibai ta fuskoki daban-daban. To wannan baƙo namu ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a wannan makaranta ne, wanda ya zo don ra'ayin kansa ta ɓangaren wato ainihin ba da gudunmawa ga cikin wannan shirin Ina Mafita. Shirin Ina Mafita shiri ne da ake gayyato haziƙan mutane da ƙaƙuran mutane waɗanda suka ga jiya suka ga yau domin ba da shawarwari ga haskawa al'umma, kama daga maza da mata, manya da yara, ingancin rayuwarsu ga irin abin da shige musu duhu ko kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya. Honorable Dr. Alhaji Inusa Abubakar Inusa, sai a sallama da masu sauraro.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar da kuka ji daga bakinsa, wannan shiri za mu tattauna ne abin da ya shafi ba da shawara ga ɓangaren ɗalibai, musamman harkar ilimi da kuma tarbiyya gaba ɗaya. A duba da cewar sun tashi a irin wannan ɗabi'a wajen koyawa al'umma, musamman ɗalibai, ilimin da tarbiyyar da dukkan abin da ake buƙata ɗan adam ya zama ingantacce, to sun tashi a kansu. A Alhaji Abubakar Inusa, da me aka zo cikin wannan shiri na Ina Mafita wanda za a ƙara wa al'umma ƙarin muhimmancin rayuwarsu ta shirin Ina Mafita?
Masha Allah. Jama'a masu kallo da saurare, ina ƙara yin sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum a karo na biyu. Wannan shiri haƙiƙa shiri ne mai matuƙar muhimmanci ga al'umma. Shiri wanda ake gabatar da shi domin tattaunawa akan samun mafita. To ɓangaren da muke magana akai musamman ilimi, a halin yanzu mun san cewa ilimi a rayuwa ya zama dole. Kuma ilimin nan idan ma baka tsaya ka yi shi ba a matsayinka na matashi, to a gaskiyar magana za ka zama akasin mai ilimin. Kowa ya san akasin mai ilimi shine jahili, wanda kalmar jahilci kanta in ka ji ta ka san wani abu ne wanda yake ba za a so shi ba. To ilimin nan ya zama dole, ga kuma yanayi da i kasance na rayuwa. Yanayin nan da ake ciki na rayuwa wanda kowane ɗan adam yana cikin irin kamar firgici, ana cikin damuwa, ana cikin wato ƙaƙanikayi, ya zan yi na ci, ya zan yi na sha, ya zan yi na rayu. Sannan kuma ga batun ilimi. To kaga dole ka nemo mafita a wannan tafiya. To wannan shi ne na haɗa wannan, sai nake ganin dacewar wannan program na cewa Ina Mafita. To ina son 'yan uwa ma'abota neman ilimi, musamman yara matasanmu, su kasa kunne su ji. Ita rayuwa kamar yadda muka santa, ba za ka naɗe hannu ka ce saboda yanayi kaza, yanayi kaza da nake ciki, to shi kenan ga wani abu na wajibi bari na ajiye shi. Duk tsananin da rayuwa take ciki, dole ne matashi ya nemi ilimi, kuma dole ne matashi ya tsaya ya ga ya tsaya a tsayin daka wajen ganin ya samu ilimin. Ilimin nan ko da tallafi na iyaye ko ba iyaye, in dai ka tasa, to ya kamata ka tsaya ka neme shi. To mecece mafitarka? Ta ya za ka yi ka samu wannan? To ta yadda za ka samu wannan shine ta yadda in Allah ya sa ka tasa ɗin har ka kai matashin da za ka iya zuwa secondary school. To wannan matakin ya nuna maka cewa to mafitarka shine ka haɗa wannan neman ilimin da abin yi.
Idan na ce abin yi, kamar yadda aka sani, ina nufin sana'a. Kuma sana'an nan ga ta nan da yawa ba adadi. Matuƙar ɗan adam ba girman kai zai yi a rayuwarsa ba, to muna tabbatar da cewa ba zai rasa abin da zai kai bakinsa ba, ba kuma zai rasa abin da zai tallafa masa a rayuwance ba. Akwai sana'o'i kala-kala, mafi ƙankanta ma da za a ce ɗan adam zai ɗan bazama ya neme ta a matsayinsa na matashi, kamar sana'ar leburanci. Kuma duk da cewa harkar neman ilimi abu ne mai wahala tunda lokaci ne da shi, da safe la'alla ka ce ba za ka je ba saboda kaza, saboda lokacin zuwa makaranta. To ai akan yi hutu Asabar da Lahadi, wanda mu a baya kamar yadda muka shina lokacin da ake karatuttuka, za ka ga wani lokacin Asabar da Lahadi, duk da gata da ake da shi a lokacin, al'umma jama'a hankalinsu a kwance.
Ita kanta duniyar ma tana
Duniyar ma tana kwance, malam Labaran. Idan ka ɗauki shekaru irin 30 baya, amma za ka ga 30 zuwa 40 abin da ya samu, za ka ga duka ɗalibai da suke zuwa karatun ba haka suka shagala ba. Ba na mantawa, za ka ga Asabar da Lahadi akan bazama a shigo inda kamfanoni suke a ƙasan Sharaɗan nan, a zo a yi aiki na leburanci Asabar Lahadi, masu karatun dai kenan, a ɗan samu abin da aka samu, a kuma ci gaba da gurgurawa a tsawon satin zuwa makarantu. Kai hatta masu karatun bodin a irin wancan lokacin, idan aka dawo hutu ba zama ake ba. Akan bazama, musamman Sharaɗan nan tamu da take kusa da mu. Akwai kamfanoni a lokacin, za ka ga dole an samu abin da za a yi, an je an yi leburanci, a yi ne a samu kuɗi a tara domin a ci gaba da tallafawa yanayin karatu. To yanzu ga yanayi ya zo na dole ma ka haɗa da wani abu. So akwai sana'o'i kala-kala, in dai ba za a yi girman kai ba, insha Allahu za a sami mafita wajen gwama harkar neman ilimin da neman ɗari da kwabo.
To malama, gashi ka koro bayani na yadda ake ba ɗalibai da sauran al'umma shawara yadda ma za a cimma rayuwa wajen tafiyar da ita akan neman ilimi da kuma tafiyar da ita akan sana'a. Ka jagoranci makaranta ta legal, ba cikin hurumin makarantar ba, a bisa ba da shawara ta al'umma, me ka hanga ya fi ciwa ɗalibai tuwo a ƙwarya yayin da suka zo neman ilimi a makaranta?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita musamman makarantar legal da kake ganin ta nan, a wani lokaci nakan harsashe in ce ita wannan makarantar legal ita ce share hawayen ɗan talaka. Idan na ce share hawayen ɗan talaka, saboda za ka ga makaranta ce wacce take na ɗaya a cikin ƙwaryar birni. Kuma location ɗinta ba, wato inda matsuguninta ba guri ne da zai wa mutumin da yake cikin gari ko ɗan gefen gari nisan tahowa da ƙafa ba. Saboda haka za ka ga maza da mata suna sha'awar zuwa makarantar. Na ɗaya, ba ta da nisa. Na biyu, tarbiyya da ake bayarwa, domin duka ɗabi'u na legal ɗabi'u ne na musulunci. Hatta shiga in kai za a tsawatar maka in ba ta yi daidai da na addinin musulunci ba. Hatta a aji ba mu yarda da zama da ake zamantakewa tsakanin ɗalibai, bayan da za a yi ka zo ka tarar da mace da namiji a zaune. Kai layin da mata ma suke zaune, namiji ba zai je ya zauna ba. To wannan abubuwan ya sa makarantar take da farin jini kuma ta karɓu, ga kuma tsari na mu'amala da malamai suke yi da shauransu. To kamar yadda ka tambaya, me yake ciwa ɗalibai tuwo a ƙwarya, to kamar yadda na faɗa maka, makaranta ce ta 'ya'yan gata da kuma 'ya'yan talakawa.
Wato duk ta haɗa.
Duk ta haɗa. Kuma wannan abin duk wanda yake shakku ma in ya je zai gani. To mafi yawanci za ka ga ɗalibai suna zuwa su yi karatu iya karatu, to amma tsanani na rayuwa shi yake damun kowa. Wani lokacin yaro izo tun safe bai ci ba, wani lokacin izo da kyar ya kawo kansa da ƙafa kafin a tashi daga makaranta, ina tunanin ma wace hanya zai bi ya koma gida. To ka ga dai in ka juya ka juyo, za ka ga dai duk magana nake akan abin da za a sarrafa rayuwa domin a sami ilimi.
Wato Malam Bakar, idan na fahimce ka, waccan gaba da aka ba da shawara kusan tana nan da akan To akwai wani hange kuma da nake so za a yi.
Yawwa, tana tana nan to. Na'am.
Akwai waɗanda za ka ga an ba su gudunmawa, ma'ana iyayensu Allah hore musu, kuma saboda ɗabi'ar wannan makaranta, duk da akwai makarantu a ƙasashen waje, akwai a nan jihar, akwai a ƙasa, akwai a jihohi daban-daban, amma sai daga makarantar legal ta yi musu, kuma suka kashe 'ya'yansu kuɗi. Ya kake ganin yadda wasu yaran sai ga ba sa mai da hankali, ga shi an ɗau nauyinsu, Wajen gudanar da wannan karatu.
To alhamdulillah, zan an so wannan tambaya, ba na son ɗan dire wancan labarin da na ɗauko. Shi wancan labarin da na ɗauko nake so ga ma wani hoɓasa da Legal ta yi. Shi wannan hoɓasa ɗin shine duka wani ɗalibi da yake karatu a Legal, kana NCE ne ko diploma ko pre kake ko ma me kake yi dai za ka gama. To ɗalibi ba zai gama karatu ba sai ya yi wani program da muke kira entrepreneurship. Sai ka gama karatunka kaf, ka yi jarrabawa ta ƙarshe, sai kuma aka ware wasu 'yan satattaki ake wani abu program entrepreneur, shine koyar da sana'a. Ake koya musu sana'a. Ɗalibi ba zai fita ba sai ga sana'o'i nan kala-kala: ɗinki, gini, aikin kwamfuta, rini, welding, duk sana'o'i na hannu da kashina.
To kuma wannan sana'o'in a kowane ɗalibi
Kowane ɗalibi zai zaɓi sana'ar da yake so.
In dai ya karatu a
Ko nawa kake yi, sai ka yi wannan entrepreneurship ɗin. An koya maka aƙalla sana'ar da in ka fita ka bar makarantar ita ba girman kai kai ba, hatta gini wannan ana koyarwa.
ko ita
Za a koya maka kuma a baka shaidar an koya maka wannan. Ka fita ka ɗan riƙe kanka kafin ka samu kuma abin yi.
Wato sai da
To wannan shi ne gurin da nake so in dire maka. Yawwa.
Kuma za ku yi wannan kamar wata riba goma da goma.
Kwarai da gaske. Shi shugaban da muke da shi na yanzu, Professor Balaraba Abubakar Jakada, shi ya ƙoƙari mutuƙa ya fito da wata directorate ta entrepreneurship.
Ga abin da ka koya.
Wannan da director da komai wanda suke koya wa A sashen.
A sashen.
Kuma an mai da wannan koyon sana'ar wajibi, ba mace ba namiji. Kai ɗalibi shi zai zaɓi sana'ar, ga su nan kala kala. Mata ana koya musu girki, yin cincin, duk abin da ka sani dai na sana'a da zai ba da ɗari da kwabo.
Kuma mai biyu za ka wataƙila fa wannan kyauta fa ake
Eh, za su ɗan biya ɗan wani abu da bai kai ya kawo ba. Wanda ike tunda ana ɗauko mutane ne daga waje masu sana'o'in su koya musu, kuma in ka gama za a baka shaida ta cewa ka yi.
na masu koyarwa.
Saboda haka ɗan abin da ake biya ba ma su san sun biya shi ba. Makaranta ita take cikawa ta sallamu waɗanda aka ɗauko suka koya musu. To abin da nake cewa, ita Legal ɗin, kamar yadda na faɗa maka, ba ta sakaci wajen lura da wancan yanayi da ɗalibai suke ciki na rashi da babu. Yawwa, to kuma ana koya musu wannan sana'a kafin su fita. Kuma kowane ɗalibi za a ba shaidar ya koya. Wasu daga nan sun zarce. Akwai wanda na sani, ya koyi aikin sola, haɗa wutar sola ɗin nan, a nan Legal ya koya. Wanda yanzu shi yake taɓa mun ta gidana in ta lalace. Na kira shi sai ya zo ya karaɗa ya taɓa. Shi yanzu abin da yake cewa da ni ma, wallahi baya buƙatar aikin gwamnati. Shi kansa yanzu a ƙarƙashinsa, a nan Legal ya koyi aikin sola ɗin, a wannan entrepreneur. Yana da ma'aikata sun fi 10 yaran Eh, in aka ba shi aiki ya je ya kai can, ya sa wasu yaran su ci gaba, ya je can ya sa shi kuma ina sa.
ƙarƙashin
So nake man magana ai ce a shi wallahi shi da aikin gwamnati ina haihata haihata, wannan da ya koya an buɗe mar ido, shi kansa ya yi kamfanin kansa. To muka dawo magana ka, afuwan, a ta magana yaran masu hali da shauransu da ake zaɓen Legal ɗin, ai na faɗa maka tun farko cewa magana tarbiyyar nan ba uba ko wasu iyaye da ba sa son su ga yaransu sun samu tarbiyya. Sai kuma wannan makaranta tamu, kamar yadda ka suna gida ne na ba da ilimi da tarbiyya. To wannan tarbiyyar ita take janyo yara su zo, illa dai kuma yaran, kamar yadda ka shina, yau da gobe sai ana ta ƙoƙarin tallafawa da iyaye da malaman domin ganin tarbiyyar ta. Allah yadda mutum zai ji daɗin abin da yi. Ba a raina ilimi, komai ƙanƙantar sa malama, komai ƙanƙantar ilimi, in ka je kai wallahi za ka ga ranarsa, kuma zai taimake ka. Za ka ga irin fa'idar da za ka samu ko ka shiga aiki ko baka shiga aiki ba. Wannan yana nan a cikin darasin rayuwar al'umma da yawa. Mutane da yawa za su gaya maka da girma na na shiga karatu, amma wani ikon Allah yanzu da ilimin nake cin abinci, kuma ba aikin gwamnati nake ba. Wannan yana nan a rayuwa kala kala. To babban shawara ta shine kar a yi girman kai da neman ilimi, kuma kar a gajiya, a ci gaba da neman sa. In Allah yadda akwai amfani a cikinsa. Insha Allah.
To masha Allah. Ai wancan gaba da Allah fa tun farkon shirin ne da aka aika wanda aka tabo. To idan dai Allah sa farkon da tun farkon shirin ne da sai dai a bi mu bashi wata ran Allah ya ba a ɗori na gaba amma gaita sai ko mu fara da ita bacin mun buɗe cikin shirin. A to masu kallon mu, sauran mu duka duka ne mu kawo ƙarshen wannan shirin na huta.
Shiri na Ina Mafita wanda ake zuwa daga tashar talabijin da ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, kan titin Auren Wanki, jikin filin Maha, kusa da gidan Malam Aminu, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, wanda na jagoranci wannan shiri a wannan rana tare da sahalewar bakuncin wato a Dr. Alhaji Abubakar Inusa, kuma tsohon academic na makarantar Legal, kuma tsohon rijistara, wanda a yanzu ke sahun gaba cikin shugabanci na makarantar ta ɓangare daban-daban, muka wato kwashe wannan lokaci da shi. A madadin wanda abokan aikin tashar talabijin da wanda kuka ɗauki hoton shi ma a wannan lokaci, ni Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam ma'asalam.